To fa, a halin yanzu kowa ya kwana cikin shiri, domin kuwa scientist ɗin NASA sun gane cewa za a yi dare biyu 8 ga watan April. Wanda ba sani ba, NASA, wato National Aeronautics Space Administration ta ƙasar America, ta gano da cewa za a yi total solar eclipse 8 ga watan April. Total solar eclipse, waɗanda ba sani ba, wani lokaci ne da yake zuwa a shekara wanda wata zai bi ta tsakankanin duniyarmu da kuma rana. Wanda a taƙaice dai wata zai toshe rana, sai a ga duhu a cikin duniya. To inuwar wata ta rufe duniyarmu kamar da kuke gani a haka. Wannan animation ne, rana ta hasko shi za ku gani haka. To shine zai wuce, sai mu ga duhu, ba za a ga rana ba. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, wannan solar eclipse ɗin fa ba zai samu ko ina a duniya ba, iyaka wani ɓangare zai shafa na America kawai. Mun ga inda wannan layin ya wuce, baki ya wuce na iyaka shi ne kaɗai zai ga wannan solar eclipse. Sannan bacin United States wato America, zai shafi Mexico da kuma wani ɓangare na Canada. Wanda kuma suka samu damar ganin wannan solar eclipse ɗin fa za su gan shi ne kamar haka. Kuma sannan a ƙasar America yanzu ana nan ana ba su warning inda ya kamata su je da kuma matakan da ya kamata su ɗauka. Da haka akwai website da yawa da suke cewa wannan abun kamar zai faru a Najeriya. Gaskiya babu shi a Najeriya, ko suna da suka faɗa ba su sako Najeriya ba. Shin ka taɓa gani, ko in ce kun taɓa ganin wannan solar eclipse ɗin a rayuwarku? Allah samu dace.